بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyan mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lisam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, a wannan mako da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi wato maudu'i ko topic na 18 a da ya shafi wato fa'idojin man na'ana'a a jikin ɗan adam da kuma illolin da yake haifarwa idan ba a yi amfani da shi ta yadda dace ba. Lizaiti na'ana'a fawa'idin, wato zaiti na'ana'a tana da fa'idoji mai yawa. Nadhkuru minha ma yali, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, yu'aliju takhfifa aradul qulun asbi, wato yana taimaka abin da ya shafi wato kamar wato wani abu ne wanda za ku shi kamar basir ko kuma ci wata cuta ce da take taɓa hanji. Sai na biyu, ilaji asal hadami, yana taimakawa wajen rashin rusa wato narkewar abinci, wa ma yusahibuhu min a'rad, da kuma abin da yake shafar wasu cutuka, misal alamul batn, yawan ciwon ciki, khasatan musamman idan tamma tanawuluhu ma'al karawiya, musamman idan an haɗa wato man na'ana'a da karawiya, ko a samu man zaiti karawiya, ko a samu shi kansa karawiya a ɗan dafa shi sai a ɗan sa man wato na'ana a ciki. Sai na uku, yu'aliju sada, yana nisfi, yana taimaka abin da ya shafi yawan wato ciwon kai na rabin kai. Sai na haisu yusa'idu ala takhfi alamar ra'si bi nisbati wato 40 over 100 inda wada'ahu fi anfi, wato idan aka yi amfani da shi yana taimaka abin da ya shafi yawan ciwon kai, wato taimakon da zai ke misali kamar ɗaya 40 cikin 100 za a samu sauƙi yayin da aka shaƙa shi wato a hanci ko aka ɗan ɗora shi a hanci. Sai na huɗu, yu'aliju alamar sadari, yana taimaka abin da ya shafi wato ciwon ƙirji, wasu ubatul bulghul ladaihim ba'da tanawula aqras zaitin na'na'a, wato yana taimakawa wajen fitar da majina, musamman idan an yi amfani da abin da ya shafi aqras, kamar abin da ya shafi wato wani tsiro ne daga tsirrai, in an yi amfani da shi da abin aka haɗa shi da na'ana, amma iya ma na'ana aka yi amfani da shi, shi ma insha Allah zai taimaka, ko a haɗa ta da ma habbatus sauda, musamman a samu miracle. Sai na biyar, hafizun ala sihhatil bashara, yana taimakawa wajen kare, ba da kariya da izinin Allah wato fata, matsalar fata. Sai na shida, yu'aliju alamul adlat wal mafasil, yana taimakawa wajen warkar da wato abin da ya shafi gaɓoɓi da kuma ɓangarori na jiki. Na bakwai, takhallusul fami min ra'ihatil kariha, mai amfani da shi za a ga yana kuɓutar da kansa da izinin Allah wato wajen matsala ta warin baki. Sai na takwas, musa'idu fi ilaji mushkilatul qashr ra'as, yana taimakawa wajen warkar da matsalolin abin da ya shafi wato amosanin ka. Na tara, ta'azizi na munshir wa takasifu, yana taimakawa wajen ƙara haɓukuwar gashi da kuma ƙara masa yawa. Sai na 10, ziyaratu taqa wa nishaɗ lil insan, yana taimakawa wajen ba da wato nishaɗi da abin da ya shafi wato ƙara sha'awa ga 'ya'ya maza. Yan uwa masu albarka, wannan su ne a taƙaice abin da ya shafi wato fa'idojin man na'ana. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Zan magana akan abin da ya shafi yadda za a yi amfani da shi ta hanyar magani, kaifiyatu istikhdamu zaiti na'ana, ta yadda za a yi amfani da man na'ana'a ta hanyar magani. Na farko, taqallil min hikka, abin da ya shafi wa kamar tari. Na'am, yatimmu takhallus min hikka bi wada'i bid'i qitrat min zait na'an ala mantiqatil musaba, wato idan an ce bi wada'i bid'i qitrat, wato za a samu kamar cokali 2 na man na'ana'a, aw isabatu 15 qatrati, 5 ila 10, ko kuma a samu a zuba ɗis ɗis 5 ko 10 min zaiti na'ana'a fil ma'i sakhini, wato a ruwan ɗumi.
Inda istihmam, yayin da za a wato kamar za a ɗan sa bargo a ɗan rufa haka. Sai na biyu, musahamata fi ilajis sada, yana taimakawa abin da ya shafi wato ciwon ƙirji. Ya cimma wadu'u ithnain aw salasa qatrat min zait na'na ala jabha, yana taimakawa yayin da aka zuba ɗigo biyu ko uku na man na'ana a goshi a shafa. Warraqaba ma'al harsa ala an yakuna makana li ba'd alwaqti, tare da mummutsaka ko ina da ko ina da yake ciwo, insha Allah za a samu sauƙi. Yan uwa masu albarka, wannan su ne a taƙaice hanyoyin da ake amfani da wato man na'ana'a ta hanyar magani. Sai dai hanyoyin suna da yawa, su ma za mu taƙaita. Yan uwa, sai abin da ya shafi illolin da take haifarwa idan ba a yi amfani da ita hanyar ta dace ba. Min adrar zait na'ana'a kasira, nazkuru minha ma yali. Man na'ana'a yana da illoli shi ma mai yawa, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Za mu ambaci ƙwaya ɗaya: kasaratu isti'malihi, yawan amfani da man na'ana'a an tariqi shurbi, ta hanyar sha, yusabba harqatul ma'ada, yana haddasa wato ƙuna ga abin da ya shafi ma'ada, wato kamar maɗaciya ko kuma wani abu daga cikin kayan ciki. Ina fata an fahimta. Na biyu, kasaratu isti'mal, yawan amfani da man na'ana'a, yusabbibul qai, yana haddasa wato amai. Wa'annan su ne a taƙaice. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Shifa'u min kulli da'in lasam. Mu haɗu mako na gaba da izinin Allah. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.